Gabaki ɗaya damuna ta zo, ga iska yayyawa. Kaga da jiya da yau kwana 2 kenan, tsakani ga Allah ta yawa mutane kwano. Wallahi tallahi. Allah sa gidan yaron nan wanda ya aure ta, Allah sanya shi ba a kware mar ba. Dan wallahi tallahi gaba ɗaya iskan waye oba Allah ya gani. Ruwan ma da yawa ma ya hana mu zuwa gona, amma Allah ya da za mu je gona. Dan wallahi yaron nan na san shi zai iya koro ta ita gabaki ɗaya kuma ta dawo gida kuma mudu ya karu. Ga damunan ma abin sai a hankali. Yadda nake da matattar zuciyar nan gaya maka, wa zai taimaka min? Gashi mudu ya karu.
Ina yini?
A lafiya lau, ya gida, ya aiki?
Lafiya lau.
Ya sai baba?
A ya baba, lafiya lau.
To madalla.
Ai ta ma ce a gaishe ku.
A to muna amsawa. Ina fatan dan ruwa bai maku aiki can wajejen ba.
A ruwa bai aiki ba.
A to alhamdulillah, duk iskan nan da bai shaye maku kwano ba.
Iska kwano lafiya lau.
A to alhamdulillah.
Ruwa ne ko ga dan bulbulo ta.
Alhamdulillah. To ai ba komai.
Daman cewa ne bari in zo in gaishe ku.
A to alhamdulillah, mun gode kware kuwa. Mun gode kware, da Allah an aje sai a gaishe mana da ita.
A insha Allah.
Eh, a gaishe mana da ita.
Za su ji.
Masha Allah, godiya, to madalla.
Zan koma.
To sauka lafiya. A gaishe da su. A sauka lafiya.
Yawwa.
Allah ba mu damuna mai albarka.